Masu sauraro, daga nan mita 93.1 akan zangon FM Arewa Radio za a saurari fassarar jawabin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ga 'yan Najeriya a daidai wannan lokaci. Tare da ni Bashir da kuma
Nura Haruna Mudi. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci kai tsaye.
Fellow Nigerians, I will start by commending you all for the resilience and patriotism that you have shown in our collective fight against the biggest health challenge of our generation. As at yesterday, 26 April 2020, some 3 million confirmed cases of COVID-19 have been recorded globally, with about 900,000 recoveries. Unfortunately, some 200,000 people have passed away as a result of this pandemic. The health system and the economies of many nations continue to struggle as a result of the coronavirus pandemic. Nigeria continues to adapt to these new global realities.
A cikin jawabin na shugaban ƙasa ya fara jawabi ne musamman yadda ya fara jajanta al'ummar Najeriya bisa yadda aka samu ɓullar wannan cuta ta corona, musamman tun tsawon lokaci a nan Najeriya, kuma da matakan da gwamnatin tarayya suka ɗauka da dai sauransu. Shi sa shugaban ƙasa ya ce akwai cikakkun jawabai musamman da ya tanadar wa 'yan ƙasa a wannan rana da yake sa ran gabatar da su a daidai wannan lokaci. Shugaban ƙasa ke cewa sati 2 da gabata kusan 300 da wani abu ne rahotannin wannan annoba a cikin jihohi 20 har da birnin tarayya Abuja. Ya ce amma yanzu a safe yau ɗin nan Najeriya tana da mutum 1,273 masu ɗauke da wannan cuta ta COVID-19 cikin jihohi 32 na tarayyar Najeriya, har da birnin tarayya Abuja, wanda ya haɗa da mutuwa har guda 40 sakamakon wannan cuta ta COVID-19. Shugaban ƙasa ya ce yana amfani da wannan dama gurin miƙa saƙon ta'aziyya ga dukkanin waɗanda suka rasa iyalansu, musamman al'ummar Najeriya a wannan lokaci sakamakon wannan annoba ta coronavirus ta COVID-19 da aka fasta.
Initial models predicted that Nigeria will record an estimated 2,000 confirmed cases in the first month.
Ya ce wani rahoto da aka yi cewa aka yi ma tun watan da ya gabata Najeriya ta samu mutum kusan 2,000 da kamuwa, yake cewa amma kuma gashi Allah ya kaddara ba a kai ga hakan ba, amma yanzu gashi an je da 1,000 da ɗan ɗoriya da wani abu. Kuma tuni gwamnatin tarayya ta fara ɗaukar matakai na ganin an samu nasarar shawo kan wannan matsala, kuma yake cewa tuni aka fara samun nasara bisa wannan kawo ko kuma kawo da wannan cuta da kuma kai ɗauki ga al'umma.
19% of new cases, showing that our border closures yielded positive results. These are mostly fellow Nigerians returning through our land borders. We will continue to enforce land border arrival protocols.
To shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara da cewar za a ci gaba da samar da matakai na tsaurara matakan tsaro akan iyakoki na ganin cewar an kange masu ƙetarowa ta kan iyakokin Najeriya.
To undertake 2,500 tests per day across the country.
Ya kuma ƙara da cewa za a ƙarfafa cibiyoyin da ake gwajin ita wannan cuta ta yadda za a riƙa ɗaukar gwaji sama da guda 2,000 a faɗin Najeriya.
Have established several sample collection centers.
Ya kuma yayin da ya ƙara da cewar hukumar nan ta NCDC ta ƙara faɗaɗa cibiyoyin da ake gwajin ita wannan cuta a sassan Najeriya don hakan ya taimaka wajen ƙarfafa gwajin da ake yi tare da ƙara adadin gwajin da ake a faɗin Najeriya da kuma bunƙasa matakan da ake tantance su wannan gwaje-gwaje a Najeriya.
Have been operationalized across the country, thereby increasing bed capacity to about 3,000.
Yayin da kuma ya ƙara da cewar an ƙara faɗaɗa wasu daga cikin cibiyoyin kiwon lafiya a Najeriya don tabbatar da ganin cewa ana killace masu ɗauke da ita wannan cuta.
And the delivery of aggressive risk communication strategies. Over 10,000 healthcare workers have been trained.
Yayin da ya ƙara da cewar an horar da ma'aikatan lafiya sama da 10,000 Don ganin cewar sun jibinci al'amuran 'yan Najeriya, musamman waɗanda suka kamu da wannan cuta. Yayin da shugaban ƙasar ya ce ko da yake an fuskanci ƙalubale ko ana kan fuskantar wasu ƙalubale a yaƙi da ita wannan cuta, amma kuma ana ci gaba da himmatuwa don ganin cewar an gudanar da al'amuran yadda ya kamata wajen tabbatar da ganin cewa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugabancinsa ta cika alkawarin da ta ɗauka tun da farko.
A memorandum of understanding on the provision of hazard allowances and other incentives.
Yayin da ya tabbatar da cewar an riga an rattaba hannu akan wata yarjejeniyar fahimtar juna da ɓangarorin kiwon lafiya mahimmai don tabbatar da ganin cewar an kare lafiya tare da ƙarfafa su ma'aikatan kiwon lafiya da ke bakin fama don tabbatar da ganin cewar an yaƙi da wannan cuta a faɗin tarayyar Najeriya.
Nigeria has also continued to receive support from the international community.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ci gaba da cewar Najeriya tana ci gaba da samun tallafi daga ɓangarori daban-daban na ƙasashen duniya tare kuma da na cikin gida a ɓangarori masu zaman kansu suma da suke taimakawa ƙwarai da gaske. Ya ce wannan tallafi ya haɗar da kayayyaki na kiwon lafiya da kuma sauran kayayyaki da ake da ƙarancinsu na kiwon lafiya
To government processes.
don tabbatar da ganin cewa an ƙarfafa ƙoƙarin da gwamnati take yi.
Extension of palliatives, which I directed
Haka kuma shugaban ƙasar ya bayyana cewar a baya, idan za a iya tunawa, ya ba da umarnin cewar a faɗaɗa tsarin nan da ake yi na ba da tallafi ga ɗaukacin 'yan Najeriya ko kuma tallafin rage raɗaɗi.
Citizens. I urge all potential beneficiaries to exercise patience.
Yayin da shugaban ƙasar ya ce akwai buƙatar waɗanda za su ci gajiyar wancan tallafi na rage raɗaɗi su ƙara haƙuri, kasancewar waɗanda suke da alhakin raba wancan tallafi na rage raɗaɗi suna ci gaba da yin aiki tare da masu ruwa da tsaki ko gwamnatocin jihohin ƙasar nan don tabbatar da ganin cewar tallafin ya iso gare su.
I want to assure all Nigerians
Ya ce yayin da muke nuna damuwa ƙwarai da gaske game da halin tsaro da ake ciki, mun tabbatar da ganin cewar mun ba wa tsaro fifiko a yanzu haka don tabbatar da ganin cewar al'ummar Najeriya sun ci gaba da rayuwa cikin lumana.
primary concern We will not tolerate any human rights abuses by our
Haka kuma shugaban ƙasa ya ce ba za a taɓa lamuntar wani yunƙuri ko kuma wani al'amari na cin zarafin fararen hula ko 'yan Najeriya ba daga hukumomin tsaro.
I urge all Nigerians to continue to cooperate and show understanding.
Shugaban ƙasar ya ce yana buƙatar 'yan Najeriya su ci gaba da ba da haɗin kan da ya dace duk lokacin da suka gamu da jami'an tsaro suna gudanar da ayyukansu.
That the personnel of all the security agencies be provided with the necessary personal protective equipment.
Haka kuma shugaban ƙasar ya ce ya ba da umarni jami'an tsaro a samar musu da kayayyakin kariya na kiwon lafiya da kuma sauran kayayyakin aiki da suka kamata a sassan ƙasar nan a yaƙi da ake da wannan cuta. Haka kuma shugaban ƙasar ya ce ya damu matuƙa da labarin da yake ji na abubuwan da suke faruwa a jihar Kano.
I am gravely concerned
Ya ce haka kuma ya damu matuƙa da abin da yake faruwa a Legas da Abuja, sannan kuma da jihar Kano. Ya ce ko da yake a jihar Kano ana ci gaba da gudanar da bincike dangane da adadin mutanen da suka kamu da sauran batutuwa a jihar Kano da suke faruwa a yanzu haka.
The state government's effort.
Ya ce an ba da umarni don tabbatar da ganin cewar ba tare da ɓata lokaci ba an ƙarfafa wa gwamnatocin jihohi.
Are recording new cases. Preliminary findings show that such cases are mostly from interstate travel and emerging community.
Ya ce wani kware-kware bincike da aka gudanar ya gano cewar yawanci masu ɗauke da cutar da suke kamu a jihar Kano sun kamu ne sanadiyar yanayin tafiye-tafiye da ake tsakanin jiha da jiha.
Presidential Task Force and the Nigeria Center for Disease Control. These include regular hand washing, physical distancing, wearing of face masks.
Shugaban ƙasar yake karawa da cewar matakai dai na kare kai daga kamuwa da ita wannan cuta su ne tabbatar da ganin cewa an samar da tazara tsakanin jama'a, sanya takunkumin rufe fuska da yawaita wanke hannu akai-akai.
For the past 4 weeks, Most parts of our country have been under either federal government or state government lockdowns.
Shugaban ƙasar ya bayyana cewar wasu ƙasashen duniya da dama sun kasance a rufe sakamakon dokoki da aka sanya na hana fita, yayin da ya bayyana cewa waɗannan matakai kusan su ne kan gaba na tabbatar da ganin cewar an takaita yaɗuwar wannan cuta. Ya ce matakin da aka ɗauka na dokokin hana fita ya san cewar sun zo a daidai lokacin da ake cikin wani mawuyacin hali. Ya ce da dama daga cikin harkokin kasuwanci an dakatar da su.
The full impact of a sustained lockdown while awaiting the development of vaccines. In my last address, I mentioned that federal government will develop strategies and policies that will protect lives while preserving livelihoods.
Shugaban ƙasar ya ce idan za a yi tunawa a jawabin da ya gabatar na baya, ya gabatar da bayanai na tsare-tsaren da ake ɗauka don tabbatar da ganin cewar ita wannan cuta ba ta yi tasiri ba ga rayuwar su 'yan Najeriya da kuma harkokin samun abincinsu na yau da kullum.
While keeping in mind our peculiar circumstances. We assessed how our factories, markets, traders, and transporters can continue to function.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewar an gudanar da wani ƙware-ƙwaren bincike ko kuma ɗaukar waɗansu matakai na ganin cewar kamfanoni da kasuwanni da wasu ɓangarori masu muhimmanci sun ci gaba da gudanar da al'amuransu yadda ya kamata. Haka kuma ya ce an yi nazari akan yadda yara za su ci gaba da gudanar da karatunsu yadda ya kamata. Haka kuma ya ce an yi nazari akan yadda manoma za su ci gaba da gudanar da aikin nomansu, musamman a damunar bana, da kuma su Fulani da za su riƙa kiwo yadda ya kamata su ma. Kana kuma ya ce an yi nazari akan yadda za a riƙa jigilar kayayyaki da ake sarrafawa zuwa manyan masana'antu da suke sassa daban-daban na Najeriya. Shugaban ƙasa ya ce burinmu shine mu samar da waɗansu tsare-tsare da za su taimaka wajen tabbatar da ganin cewa tattalin arzikin Najeriya ya tafi yadda ya kamata daidai lokacin da ake ba da himma wurin yaƙi da ita wannan cuta ta COVID-19.
Around the world. Based on the above and in line with the recommendation of the Presidential Task Force on COVID-19, the various federal government committees that have reviewed socio-economic matters and the Nigerian Governors Forum, I have approved a phased and gradual easing of lockdown measures in FCT,
Ya ce bisa shawarwarin da shi wancan kwamiti na fadar shugaban ƙasa ya bayar na tabbatar da ganin cewar an sanya dokoki yadda ya kamata.
Za a sassauta doka musamman a jihohin Legas
da Abuja ƙwarai da gaske da jihar Ogun.
Daga 4 ga wata gobe kenan Litinin.
Daga ranar 4 ga wata ƙwarai da gaske gobe Alhamis, gobe Talata.
In certain sectors.
Da kuma a ba da dama musamman na dawowar ci gaban wasu daga cikin kasuwanci.
To be introduced as follows. A. There will be an overnight curfew from 8 p.m. to 6 a.m. This means
A wadancan gurare da shugaban kasa Muhammadu Buhari musamman ya ambata, yake cewa za a saka dokar hana zirga-zirga tsakanin ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 8 na safe.
Karfe 6 na safe.
Wanda aka yake nuna cewa banda kayayyakin da suke da muhimmanci musamman gurin zirga-zirga tsakanin jiha zuwa jiha. Abu na uku shine akwai abin da ya shafi kula da zirga-zirga tsakanin jiha da jiha, musamman na kayayyakin amfani da ya kasance an bar su kamar kayan abinci da kuma ragowar kayan bukatun al'umma. Ya ce dole za a bar wannan saboda al'umma su samu damar yin amfani da shi. Shugaban kasa Muhammadu Buhari gaba ta gaba yake cewa dole kasance an dinga amfani da abin rufe hanci, wato face mask, da kuma abin da zai rufe hanci, musamman mutum ya shiga cikin al'umma kenan, da kuma mutane su tabbata suna kiyayewa da dokoki da aka bayar na ganin sun tsaftace muhalli da kuma jikinsu da sauransu.
State governments, corporate organizations,
Kuma shugaban kasa ya ce yana buƙatar Gwamnatocin jihohi da ƙungiyoyi da masu ba da tallafi su haɗa hannu gurin an samar da abin toshe hanci, wato face mask da aka sani a turance, ga al'umma da ya kasance sun yi amfani da shi a koda yaushe. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke cewa batun rufe birnin tarayya Abuja da Lagos da kuma Ogun zai ci gaba daga gobe Litinin Allah ya yarda.
da kasancewa Kwarai da gaske an sabunta ita wannan doka ta zaman gida a waɗancan yankuna.
Har sai an kalli abin
2020. The Presidential Task Force shall provide sector-specific details to allow for preparations by governments, businesses, and institutions.
Kaji ke bayyana cewar wancan kwamiti na karta kwana na fadar shugaban kasa zai samar da waɗansu tsare-tsare da kuma bayanai na yadda ga gwamnatocin jihohi daban-daban na yadda za a ci gaba da gudanar da al'amuran kasuwanci da kuma yadda waɗansu ɓangarori za su ci gaba da gudanar da al'amuransu.
Guidelines issued above. To support our businesses and traders,
Da kuma batun abin da ya shafi ba da tallafi da kuma taimakawa musamman 'yan kasuwa da kuma ragowar hukumomi da suka shafi harkar kuɗi da dai sauransu, da ya kasance an aikin wasu da suka rasa ya dawo musu, su da kasan kamfanoni da dama yanzu ba sa aiki. Amma shugaban kasa yake cewa duk waɗannan sharuɗa da aka faɗa to banda jihar Kano.
An tsame ta a ciki.
I have directed the enforcement of a total lockdown for a period of 2 weeks.
Yace bari Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce ya rufe Kano tsawon mako 2 daga yanzu nan da yake magana.
All the necessary human, material and technical resources to support the state in
Shugaban ƙasa ce kuma ya umarci dukkanin hukumomi musamman na tarayya da su tabbatar sun kawo da kuma tallafa Kano dukkan abun da ya dace da ya kasance an tallafi jihar nan wajen kawo ƙarshen wannan annoba ta COVID-19, wato coronavirus, musamman a Kano da kuma makwabtan jihohin tarayyar Najeriya da suke makwabtaka da nan jihar Kano.
Kaji Bashir yake yabawa ma'aikatan kiwon lafiya da suke bakin fama wajen ganin cewa an samu nasara ga wannan yaƙi na cutar corona. Ya ce ga waɗanda suka kamu da ita wannan cuta a cikin ma'aikatan lafiyar, gwamnatin tarayya tana ba su tabbacin cewar za a ci gaba da tallafa musu a wannan lokaci na halin kaka na kayi.
Da su da iyalansu.
Kwarai da gaske.
You all that your safety, well-being and welfare remain paramount to our government. I will also recognize the support we have received from our traditional rulers, the Christian Association of Nigeria, the Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs, and other prominent religious and community leaders. Your cooperation
Ya ce ana samun kyakkyawan goyon baya da kuma haɗin kai daga ɓangaren shugabannin addinai da suka haɗa da Majalisar Koli akan harkokin addinin Musulunci da Ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa da sauran ɓangarori, yayin da ya buƙace su, ya ce akwai buƙatar su ci gaba da zage damtse wajen wayar da kai dangane da yaƙi da wannan cuta ga su jama'a, yayin da yake roƙo ga wato su roƙi ɓangarorin kiwon lafiya da su ba da cikakken haɗin kai ga wannan yunƙuri.
Through this collaboration, I remain confident
Ya ce muddin aka yi wannan haɗin kai, yana da ƙwarin gwiwa cewar za a samu nasarar da ake fata.
Philanthropists, the United Nations system, the European Union, friendly nations, the media, and other partners that have taken up the
Kuma shugaban kasa ke yaba musamman kafafen yaɗa labarai da kowa dukkan wanda suka ba da gudunmawa ganin wayar da kan al'umma kan wannan al'amari da ake ciki.
Kaji ciki ma ya ambato Ƙungiyar Tarayyar Turai da su ma suka ba da dukkanin waɗansu haɗin kai a wannan lokaci na ƙalubale da ake fuskanta.
Kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba al'ummar Najeriya bisa haƙuri da kuma haɗin kai da suke bayarwa a wannan lokaci, kuma ya ce tabbas gwamnati ta ci gaba da ɗaukar dukkan matakan da suka kamata don ganin an kare rayuwa da kuma dukiyan al'umma. Yana gode wa 'yan Najeriya, ya ce kuma Allah ya barkaci al'ummar Najeriya.
Mita 93.1 kan zangon FM aka saurari fassarar jawaban shugaban kasa Muhammadu Buhari, inda Malam Nura za ka ɗan gaya musu ɗaya, musamman mutanen Kano da suke sauraron mu.
Na ƙwarai da gaske, daga cikin muhimman bayanan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, ya ce ba tare da ɓata lokaci ba, daga lokacin da ya gabatar da wannan jawabi ya ba da umarni a rufe Kano ga baki ɗaya na tsawon makonni 2 don tabbatar da ganin cewa an samu nasara akan yaƙi da ita wannan cuta. Sannan kuma ya umarci dukkanin hukumomi da ɓangarori da suka kamata su ba da dukkanin waɗansu haɗin kai da suka kamata don tabbatar da ganin cewa jihar Kano ta yi nasara wajen yaƙi da ita wannan cuta, Malam Bashir.
Kuma kasancewa kama daga jami'an kiwon lafiya da ragowar duk wani kayayyaki da Kano take buƙata, tuni ba da umarnin a samo wa Kano da ya kasance su ma an yi nasara, tunda kaga yanzu an sassautawa Abuja da Lagos da kuma Ondo, musamman wannan mataki da aka yi ɗauka a kwanakin baya na sati biyu sau biyu aka ba su. Kuma ga yanzu mun shiga sati biyun farko kenan da za ta fara ba waki da goben Allah ya kai mu, duk da an ci sati ɗaya da Ganduje ya bayar, gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje.
Na kasan kuma a cikin sassautawa da aka yi a Abuja da Ogun da kuma Lagos, an ce za a ba da dama, za a hana zirga-zirga tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 6 na safe, tun daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safiyar kowace rana a waɗannan yankuna da ya ambata. To a madadin kowa da kowa da kuma ɗaukacin waɗanda suka tallafa wannan fassara ko tafinta ta shugaban ƙasa ta zo gare ku kai tsaye, Bashir Sarki Abdulkadir da Nura Haruna Mudi muke fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.